Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani, kashi na 38 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Gidan ranar daga shi har Hibba sun yi shi cikin rashin jin daɗi. Duk da tana leƙa shi lokaci zuwa lokaci, tana tambaye shi ko akwai abin da yake so. Yawanci sai dai ya ce babu, kuma yana buƙatar zuwa banɗaki sai ya faɗa mata ta kai shi. Da yake ya jima da daina amfani da famfas. Saudat tun da ta isa wajen aiki ta ki sakewa Jamil, don haka shi ma ya kama kansa. Ba sa yin magana sai ta zama dole, duk da yana cutuwa amma yana ganin hakan shine mafita gare shi. Saboda ta ki sakan masa ko zuwa kusa da shi ba ta yi. Ba don ya koya mata aiki ba. Haka suka ƙara cinin a ofis ɗin kamar marasa lafiya. Ita ma abin yana damunta don ita mace ce mai son hira. Sannan ma ga ta da surutu. Bata san ta saba da Jamilu sosai ba sai yau da suka zama kurame. Tabbas tana cutuwa a zuciyarta don tana son mutum mai barkwanci. Kuma Jamilu haka yake da saurin tsayawa mutum a zuciya. Ƙarfe 4 ta bar wajen aikin ta da gida. Bata yarda ta je inda suka saba haɗuwa ba da ƙawayen nata saboda ba ta son ƙorafin Mahmud. Kuma in ta je tabbas za ta yi daren dawowa. Tana shigowa ta sami Hibba a falo, bata ce mata komai ba ta wuce ɗakinta. Ta rage kayan jikinta ta fito ta shiga kicin. Ta sami Hibba ta ɗora abincin dare, kuma babu sauran abincin ranar da ta dafa. Fitowa ce tana samun ta tana cewa, ta shi je ki dafa min indomi, ban ci komai ba a wajen aiki. Kuma na ga ba ku rage abincin rana ba. Hibba tana jin ta amma ta banza da ita don saboda bacin rai. Ta rasa ma abin da za ta ce mata. Saudat ce ta kuma cewa, wai kin zama kurma ne? Ki je ki dafa min indomi, yunwa nake ji. Ba zan dafa ba, ai ba zaman ki nake yi ba. Ai ko baki isa ba sai kin dafa min, bari na je na faɗa wanda kike zaman nashi. Na san shi ya isa ya sanya kike dafa tunda abin da nake so shi yake so. Sai ta wuce ɗakinsa da sauri ta same shi yana zaune. Waya na hannunsa, da alama waya ya gama yi. Mamad ne ya kalle ta yana jira ta faɗi maganar da ta kata. Dan ya jima da ta ce mishi ya jiki. Shi sai yanzu ne ma yake gane kamar Saudat ɗin ta gaji da zama da shi ne. Cikin ɗaure fuska ta ce, na dawo ban samu abincin rana ba, shine na ce yarinyar can ta dafa min, amma ta ce ba za ta dafa ba. Ni kuma wallahi a gajiye nake, ba zan iya shiga kicin ba. Maman ne ya kalle ta da kyau kafin ya soma magana. Saudat, ki ji tsoron Allah, idan ba za ki gode wa Hibba ba, bai dace ki riƙa korafinta ba. Yanzu yaushe rabonki da ki girki a gidan nan? Ni na sanya dole take yin shi. Sannan ta kula miki da yara, ta kai su makaranta, ta ɗauko su, sannan uwa uba ta kula da ni ga aikin gida, wanki da sauransu. Babu abin da kike yi sai dai ki ci ki kwanta. To waye ya ce ta aure ka? Ai tunda ta ce sai ta zauna da kai, ta zama kishiyata, ta san dole ne ta zo ta mana bauta. Ni ba na son dogon zance, ka kira ta ka sa ta da dafa min indomi. In kuma ba za ka yi ba, zan fita na nema abin da zan ci. Muhammad ne ya daga wayar sai ya kira Hibba, ta shigo ta tsaya. Ya kalle ta zuciyarsa cike da jin nauyin ta yace, Hibba, ki yi haƙuri ki dafa mata indomi, kin ji? Hawaye ne ya so sauka a kuncinta, ta ƙara sunkuyar da kai ƙasa. Bata ce mishi komai ba, har ga Allah ana matuƙar tauye ta akan yanda yake ɗaura mata hidimar Saudat. Ko da yake ta san ba son ta yake yi ba, shi yasa ya maida ta mara galihu. Saudat ce ta buɗe murya tana cewa, wai ko baki ji me yace miki bane? Ki je ki dafa min indomi. Hibba ce ta ɗago idonta ta kalli da fal hawaye ta kalle shi, tana so ta yi magana amma tana shakkar kar ya mata irin abin da ya mata jiya a gaban Saudat. Jikin Mahmud ne ya ƙara yin sanyi, ya tabbatar fa bai kyauta mata ba. Yana takura ta akan Saudat, sai kawai ta girgiza kai ta koma falo. Har ta fita yana kallon ƙofa. Ya sauke ajiyar zuciya, Saudat za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya nuna mata ƙofa. Dole ta fita ba dan ta faɗa abin da ke ranta ba. Hibba ta isa kicin ta shiga ta dafa mata indomi. Tana gama ta juya mata a plate ta kawo mata har falo ta ajiye a kan center table. Lokacin Mahmud ya fito falon dan ya ga abin da ke wakana. Saudat ta kalle ta shekeke ta fashe da dariya tana cewa, wa gaya miki Barna gabas take? Ai tunda kika dage sai kin aure mijina, ki shiryawa bugawar zuciya, baya son ki, ni ma bana son ki. Kin ga rayuwar bauta ta same ki har lokacin da wa'adin zaman ki zai cika a gidan nan. Hawaye ne ya zubo wa Hibba, ta share da sauri ta wuce kicin. Mahmud ya bi bayanta da kallo, zuciyarsa san babu daɗi. Ya kwafa ransa da nufin lalle dole zai ɗauki mataki. Ya tabbatar da Hibba tana da tarbiyya domin Bata taɓa kauce umarninsa ba. Saɓanin Saudat da bata taɓa yin abin da yake so sai dai wanda take so. Ko in ya takura ta shine za ta yi masa. Ya san da Saudat ya sanya dafa indomin nan ba za ta taɓa yi ba, don haka ya jinjina yi ba, domin duk wani jarabawa da ya mata a zaman da suka yi ta tsallake. Don haka ya yanke shawarar karɓar ta a matsayin matarsa, ko da baya son ta zai koya a kan shi. Domin zuciya tana son mai kyautata mata kuma tana kin mai kuntata mata. Ya ƙara sai ya zauna. Saudat ta yi shiru. Saudat sai surutu take zuba mishi yana sauraron ta. Wani ya kula, wani kuma ya mata shiru. A ranar Hibba ta kwana cikin damuwa sosai. Da kyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Da safiyar Asabar Mahmud ya kira Sauda akan batun zuwa asibiti a duba shi, saboda har ranar jikin shi baya jin daɗin shi. Tana zuwa ya ce da ita, ki shirya ki kai na asibiti tunda yau baki da aiki. Sai Hibba ta zauna a gida ta sauran ayyuka. Wallahi jikina bana jin daɗin sai ina so a duba ko da akwai wata matsalar. Amma ka san da yau ranar hutu na ce ko? Duk gajiyar da na kwasa na kwanaki 5 ɗin nan yau ne zan sauke gajiyar, don haka ka sanya Hibba ta kai ka. Ko ka kira Umma, ai dama da su kake zuwa asibiti, yau dai saboda kana bakin ciki da hutun shi yasa zaka ce na kai ka. Saudan, ni ne zan yi miki bakin ciki dan zaki huta saboda kin ganna a zaune kike gaya min duk abin da ranki yake so ko? Gabaki ɗaya ba kya tauna magana in zaki faɗe ta. Wato yanzu ban da kima a idon ki ko saboda na nakasa. Kina matsayin matata a ce ban da ikon saka kike min abu. To wai ni ke auren ki ko ke ce ke da igiyar auren mu ne? Ya kare magana yana kafe ta da ido. Saudat ta kicin kicin da fuska kamar za ta fashe, cikin turo baki ta ce, amma ai ka san ina buƙatar hutu, kuma tun farko ni na faɗa wa Umma gaskiya akan ba zan iya jinyar ka ba. Hibba ita ta ce za ta iya, kaga dan ban kai ka asibiti ba ba zai zama laifi ba. Bari na kira ta ta zo sai ku tafi. Tana kaiwa nan ta fice abinta ta bar shi da baki a sake. Wato ashe tun farko haka tace ba za ta yi jinyarsa ba. Bai san da haka ba sai yanzu da ta furta mishi. Banda ya san auren soyayya suka yi da Saudat, da ya ce gila dama ba ta san shi. Kuma alamun sun nuna ta gaji da auren sa, hanyar fita take yi. To in ba haka ba ta take wasu abubuwa kamar ba zama aure take yi ba. Gabaki ɗaya ta ɗauki wayewar Yahudawa. Tunda ta gama makaranta ta ƙaro sababbin wulakanci da iskanci. Banda yana kai zuciya nesa da tuni ya tsinke igiya auren su. Haka ya goge guntun hawayen da ya saukan masa, domin zuwa yanzu Saudat ta gama karyar masa da zuciya. Ya gama tabbatarwa shine ke wahalar banza a kanta. Dan haka dole ne ya juya akalar soyayyarsa ga Hibba wacce take yi mishi so saboda Allah, sannan za ta iya zama da shi a kowane irin hali da yake ciki. Wannan shine ake kira da soyayya asali. Zai buɗe mata ƙofar zuciyarsa ya buɗe sabon rayuwa domin su more ƙuruciyarsa zuwa tsufansu da mutuwa. Hibba ce daidai da shi, matar rufin asiri wacce za ta zauna da shi da kyakkyawan niyya domin neman aljanna. A haka Hibba ta zo ta same shi ta ce mishi, gani na shirya, akwai abin da zan maka kafin mu tafi? Kaya zan sauya, ki ɗauko min farar lafiyar nan na sanya. Sai ki bani takalmi na na saka, amma dai kin kashe gas da komai ko? Dan kar ki manta. I na gama. Sharar tsakar gida rage, in na dawo zan yi. To masha Allah, Allah ya miki albarka. Ina ganin zan samu mata nemo mai taya ki aiki. Sai na riƙa biyan ta duk wata, ke ma kin riƙa samun hutawa. Hibba sai da ta jiyo ta kalle shi domin ta gazgata zancen da ya faɗa. Sai ya saka mata murmushi, sai ta juya da sauri tana jin wani sanyi a zuciyarta. Wai yau Mahmud shine yake sanya mata albarka. Abinda bai taɓa yi ba, sannan har da yar aiki zai ɗaukar mata. Anya ba mafarki take yi ba? Ta ce a zuciyarta. Mahmud ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Hibba, baki ga rigar ba ne? Na ga kin tsaya a cikin wardrobe ɗin. Na ganta, ta bashi amsa a sanye ta zo ta kawo mishi, ta matsa gefe ta jira ya sanya. Ta fice cikin sanyin jiki. Yayan Mahmud, ni ba sai ka ɗaukar mini yar aiki ba saboda aikin gidan ba wani yawa ne da shi ba. Kuma ni na saba da yin aiki sosai a gidanmu. Dan tun ina karama yin nata ta sabar mini. Ka ga yar aljanna, Mahmud ya faɗa a zuciyarsa, fili kuma ya ce, Hibba, hidimar ta miki yawa. Ga nawa, ga na su Walidi, ga kuma na aikin gida. Allah ne dai ka bashi, domin da abin da nake lada nake samu, kaga ba zan so na yanke wa kaina ladan ba. Tunda tanadin lahira nake wa kaina. Tunani mai kyau, bari mun dawo zan san yadda za a yi. Mu je na shirya. Sai ta isa wajensa ta shiga tura keken suka fito, ta ja mishi ɗakin suka wuce.
Da suka isa ƙofar gida, Mahmud ya ga hannunta da lalle, sai yake ce mata, "Baki da safar hannu ne?" "Ban da ita sai safar kafa kuma na saka." "Ok, bari mu dawo, zan samu Mubarak ya siyo miki, saboda in kin yi lalle a hannu in zaki fita sai ki saka. Saboda ki rufe adon da kika yi. Kina sanya niqab kuwa?" "Da ina sawa, amma yanzu na daina sa saboda bana jin daɗin yin numfashi." "Ba damuwa, ba sai lalle da shi ba, sai lalle kin sanya ba, kawai da yake riƙa sirta jikinki yayi sa hakan." Hibba ta ce to, tana murmushi. Sosai take mamakin kalaman, sai take ganin kamar a mafarki, saboda ko hira ba sa yi balle ya mata irin wannan magana. Haka ta tarar musu Napep, ta taimaka mishi ya shiga ya zauna. Sai ta nade keken ta sanya a bayan da ake sanya kaya, ta shiga ta zauna suka wuce. Mahmud sai janta yake yi da hira domin yana so ya fara sakewa da ita. Ita kuma saboda rashin sabuwa ɗara take amsa mishi saboda tsoron kar ta faɗi abin da zai ɓata mishi rai. Suna isa asibitin, ba ɓata lokaci likita ya gansu. Mahmud ya kwanta, likita ya duba shi sosai, ya sauka ya rubuta mishi magunguna. Ya dube shi ya ce, "Alhamdulillah, jikinka yana yin kyau. Sai dai motsawar da ƙugun ya yi ya samar da wata 'yar matsala, amma ba damuwa. Sai dai yau zaka ajiye amfani da keke, zaka so mu tafiya da sanda. Domin ta hakan ne zai taimaka wa ƙugun ya dawo daidai, sannan tafiyar ka ta dawo yadda ya kamata." "Na gode likita, Allah ya saka da alkhairi." "Yanzu mu je ku amshi maganin a famasi, sannan za su baka sanda, sa amshi keken, sai mu je farfajiyar asibiti ga gwada amfani da shi na gani." Suka yi mishi godiya suka fito. Bayan sun gama amsar magani suka fito farfajiyar asibitin. Likita ya riƙa gwada mishi yadda zai amfani da sandar. Mahmud ya gwada, likita ya ce yayi, suka yi mishi sallama suka fito. Napep ba ta tare mun suka shiga suka dawo gida. Ba su samu Saudat a falo ba, sai Mahmud ya zauna a kujera ya ajiye sanduna a gefe. Ya ce Hibba ta zauna za su yi magana. One seater ta zauna, ya kira Saudat a wayarsa. Tana ɗauka ya sanar da ita kan ta fito falo. Ba jimawa ta fito, da alamu daga bacci ya tashe ta. Ta zauna a kujerar gefensa ta ce, "Ashe har kun dawo?" "Eh, shigowar mu kenan. Dama na kira ki ne domin ina so in yi magana da ku duka. Saboda ina so daga yau zaki ci gaba da ayyukan da suka shafe ki da na yaran ki gabaki ɗaya. Domin ba Hibba bace kaɗai take zama aure, ke ma zama na kike yi. Na haka Hibba, daga yau in zaki mana girki, ki yi daga nawa sai naki. Sannan batun wanki ma haka, shara da wanke-wanke su ne kaɗai zaki riƙa yi har da na Saudat." Yana gama magana ya kalle Saudat, ta yi mishi kallon rainin wayo. Cikin taɓe baki ta ce, "Ya kuma zaka ce haka? Ina ce kana sane da ina fita aiki, ta ya zan yi girki? Ai ba ma girki kawai ba, ta abincin Sami da suke tafiya da shi makaranta ke zaki musu, sannan in zaki fita ki wuce da su ki aje su a makaranta. Kuma in zaki dawo ki ɗauko su. Daga yanzu Hibba ba za ta sake miki hidimar ki ba, ke zaki yi kayan ki. Girki kuma ba sai kin yi da ni ba, Hibba za ta girka nawa da nata. Idan Allah ya bani lafiya sai na raba muku girki da kwana." "Kana nufin ka karɓe ta a matsayin matarka kenan har za ku haɗa shimfiɗa? Dama na taɓa faɗa miki ba ba matata ba ce? Kin ga ba na son sakarci. Ke da ita duk matsayin ku guda a wajena, don haka daga yau na sauke mata dukkan hidimarki. Hibba, da fatan kina ji na, kar ki yadda na ga kina yi wa Saudat aiki, wallahi sai na bata miki rai. Ko safa ban ce ki ƙara wanki wa Amir ba." "To insha Allah zan kiyaye, zan iya tafiya?" "Zaki yi, amma ya kamata ki kwanta ki huta tunda akwai sauran lokaci. Ko zuwa 12:30 na rana ne sai ki ɗora mana girki." "To." Hibba ta ce tana miƙewa, zuciyarta falfarin ciki. Tunda take yi mai cikakken yanci kamar wacce aka fito da ita daga gidan yari. Hamdala ta dinga jera a zuciyarta, wanda walwalar da take ciki har sai da ya nuna akan fuskarta. Ta shige ɗaki ta bar su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.